SK.
Annabi da sayyidul bashari, Abba gun Muhammad Fadima Azara. Annabi da sayyidul bashari, Abba gun Muhammad Fadima Azara. Makagin ruhi ka daji kunna kaf da kaf, makagin wuta da aljanna su ma kaf da kaf, makagin aljanu da mala'iku kaf da kaf, makagin annabi da Nana ya Azara. Annabi ɗan Amina da Abdullah, ƙaunar ka nake annabi ya karkalkilla, abban sayyada Fadima ɗan gatan Allah, kira ni na zo in gaishe ku dan Nana Azhara. Annabi da sayyidul bashari, abba gun Muhammad Fadima Azhara. Ashabu rasulu babu ya suga azima, wajen yaɗa addini sun taimaki mai girma. Allah ka nuna su imanai yo hidima, sannan ka haɗa mu a fadar ta ya zara. Annabi da sayyidul bashari, abba gun Muhammad Fadima Azara. Shehina abbana kuma murabbina, kun ƙaunar ɗaha da iyalan nabina, shi ne da'awarsa a koyaushe shehina, Allah ka kai shi wajen Nana ya zara. Abba na da ummana na yi godiya a kullum, gudunmuwar da kuke bani kullum har da kullum, ita ke ƙara mani kuzarin bege kullum, arziki da kusanci ka ƙara masu dan zara. Eh, godiya nake ma makagi ya kaliki, wanda ya yo mutum fari tas kuma yayyo baki, ka kera mu irin sufar sunan mai tsarki, manzo sayyidul wara abban Nana ya zahara. Manzon Allah. Na kasance ba na san komai sai yabanka, babu abin da ke sani farin ciki sai ganinka, daban waninka a guna kusa ce mai maka, na haramta makaina yaban wanin Nana ya zahara. Ya azima. Eh, dangatan Allah annaba al-Mustafa, waige baya yi in yana tafiya Mustafa, shi ɗai aka yi da hasken Allah Mustafa, ƙaunarsa nake bara abban Nana ya zahara. Mai mulkar komai da kowa ya azima, mai halaccin da ba ta ta sai alima, domin ta ilahu yake komai ya karima, san ta san Allah kuma san abban azara. Eh. Kyawun halinta tamkar abanta, babu kamar Nana a cire abanta, mai sa manzo farin ciki ce ‘yar gata, ‘yar gatan Allah da manzo na ya zara. The only remaining child of Rasulullah, she is very devout like Manzo Abdullah. You are my boastful Ya Zahra. I really love Nana Azara. She is the leader of all the women in Jannah. She is beautiful, gorgeous and adorable. And she is so wise, pretty and graceful. The one who glorifies Allah is Ya Zahra. Annabi da Sayyid al-Bashari, Abba Muhammad, Fatima Azara. The love of my heart, labbaiki ya Azima, the daughter of Prophet Muhammad and Khadija, the wife of Sayyid Ali, labbaiki Muamma, all grace be to Manzo and Fatima ya Zahra. Thinking of how you are is my work, Salima. You are the choice of my heart, Ya Alima. Only ignorant can hate you, Azima. My life is nothing without you, Ya Zahra. Hey, I want to be with you here and hereafter. The opener of doors of goodness is Hakima. Every good Muslim must love Nana Halima. I'm always praying to see you, Ya Zahra. The worshipper of God, Labbaiki Ya Jamila. She is exact in the way of Allah. Mother of her father, Labbaiki Fadila. True advisor to her father is Ya Zahra. Ya Alima. The companion of Prophet Muhammad, the integral part of Prophet Muhammad, the best advisor of Prophet Muhammad, Mother of Imams, Labbaiki Ya Zahra. I am by name Abu Ahmad Dutsinma, so-called Kogin Yaban Nana Azima, praying to be with you, Nana Karima. My life and family is for you, Ya Zahra.